Lafiya, ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa Annabi ya cece mu. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Allah ya saka mu shi Malam Abubakar da alkhairi. Almajirai na makaranta, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku fahimta don albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda Malam Usman ya faɗa, wannan littafi wato namu ne, ma'ana ina nufin na duk ɗan Tijjaniya ne, musamman kuma mu almajiran shehi. A yanzu cin mutuncin ɗariƙa ya yi yawa, a tambaye ka hujja ba ka da shi. To shi yasa muka yi ƙoƙari muka sa ɗan wanda shehi ya yi ma izini ya nashara shi, ya nashara. An kai nazari, in ma baka iya ganewa ba, zo gaban malaminka a karanta maka, domin me? Ya zama kana da ɗariƙa, kana ɗariƙa, kana da hujja, ka san abin da kake cika. Ko ka sani, wallahi za ka samu ƙarin wani abu a ciki wanda in Allah ya yarda za ka samu ƙaruwa a ciki. Tun da aka wallafa ta, shekaran da shehi ya rasu, wannan shekaran ne aka buga ta. Yau littafin tana da shekara 46 tun da shehi ya rasu. Shi ne bana muka fito da ita, ga ta nan a muka ɗaya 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 dai ɗan bubbuga dai ɗan gwargwado. Amma dai ni na gaya mashi, na ce ciro guda uku ya ba shi Malam Abubakar ɗaya, liman gudun ɗaya, Alhaji Usman a madadin almajirai muka ba shi ɗaya. In kun ga dama ku ɓaci, mu dai na dai bi abin wuturi wuturi ne. Shi yasa na ce shi ba ya ciro a ba shi ɗaya, a ba shi ɗaya. Kuma wannan littafi, wallahi Sarkin Agaye ya sa an buga mashi, yana cewa ranar maulidin fada da ita zai yi ma mutane gift ɗin maulidi da shi. Wallahi Sarkin Agaye, shi yasa wannan Sarkin Agaye za ku ga mun manna hoton shi a baya. To saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ka fahimci littafin, ya zama kana da hujjan sana'anka. In an tambaye ka, ga ka da hujja, ko ba haka ba? Kuma shi ya yi ta ne kawai kamar akan wasiƙa ya yi ta, yasa muka sa aka sake ɗabbaƙa ta. Duk wanda ke jin karatun Man Suleimanu, to yawanci yakan ji yakan yi bayani a kanta.
Akramakallahu, wallahi ita ce littafin da na fara samun hujjoji ga 'yan izala. Wallahi.
Shi Man Suleimanu yana cewa da littafin ne ya fara samun hujjan da yake musayan yawun da 'yan izala. Wannan littafin da kake gani, kuma duk inda za ka je a yi maka bayanin ɗariƙa, ta riga ta tara. Ga ta dai takaitacciya ne, takaitacciya ce. Ya kamata muke cewa kamar yadda shi Shehu Malam Abubakar ya faɗa, wallahi ya kamata duk almajiri, duk muridi a ce ya mallaki littafin, ya zama ka riƙe ta. Duk inda aka tare ka, me yasa kake ɗariƙa, ga hujjanka, an gina ta akan Qur'ani da hadisi. To ɗan uwa, Allah ya maimaita, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu gama lafiya, barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Roman Suleimanu ya ce yana roƙonmu mu yi ma junanmu tajdidi. In baka bari ba, harshen ka kila ya tsallake ko ya ƙara. Akwai raukanwa, akwai ƙari, akwai ragi, akwai mantuwa, ko a lazimi, ko a wazifa, ko a zikirin juma'a. To duk wanda yake almajirin Shehu Tijjani ne a ɗariƙance, ya niyya zan mana tajdidi lazimin safe da yamma da Allah muna roƙonka, Allah ka zaura mana da wannan lazimi da wazifa da ɗariƙanmu a cikin zuciyarmu, ka sauka har kan gaɓoɓinmu, ka je har kan iyalanmu, don albarkan Annabi Muhammadu. Allah ya biya dukkan buƙata, Allah ya maimaita mana, ya rufe asiri, ya kiyaye mu, ya kawo mana kwanciyar hankali, alfarman Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, albarkan Shehu Ibrahim, a cikin sirrin manzon Allah. Yi niyya Da niyyar tajdidi zan jaddada mana abinda na faɗa, lazimoma guda biyu.